Samari ne wanda suke zuwa gurin 'yan mata suna yaudarar su. To insha Allahu wannan magani, wannan sirrin aikata shi, duk wanda aka yi ma to ba zai tafi ko ina ba insha Allah. Shi ne aka ce asirin wannan, shi ne asirin kafin samari. Dukansu duk komin yawansu. Domin kada su gudu to sai to insha Allah to sai ki rubuta wannan ayoyi daga falamma ra'aynahu inna akbarnahu. Za a gani gashi nan mimun mimun an buɗe har zuwa maki sai nufi abada abada mimun mimun. To za a sa sunansa in mutum ɗaya ne, in kuma suna da yawa sai a rubuta. Sai yawwa wa'annan ayoyi da hatimin, za a rubuta da sunansu a wanke a sha da garin dubun alkhairi. Shi ana sayar da shi ne 1000 ne a cikin 'yar roba yake. Ya ƙarama da jan marfi. Dubun alkhairi. To insha Allahu duk wanda aka yi masa, da aka yi masa, duk wanda aka yi wannan aiki, zai samu da so mai tsanani kuma ya kafu kenan. Insha Allahu ya shi hatimin ba a rubuta suna, amma shi falamma ra'aynahu ita za a rubuta. Ita za a rubuta ta kamar ko da ƙafa bakwai ce haka, sai a sa suna hatimin ƙafa ɗaya. Insha Allah haka za a yi zuwa kwana 7. To in Allah ya yarda ana barbaɗa wannan garin dubun alkhairin ana sha insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To 'yan uwa, amma ku sani duk wa'inda sirrikan nan da muke ba da su ne ba abin da muke buƙata matuƙar in ba subscribing ba shine abin sadakan mu insha Allah. Yau don haka mun yi wa izini na wa'inda suka yi mana subscribing insha Allah. Allah ya karɓi ibadar mu, amin.
توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس يفوتني ولو كان في قاع.